الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan ƙofar Ƙaura a jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 9 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafin mai suna Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, wallafar al-Imam al-Alim al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 21, sannan a jerin darussanmu a wannan majalisi wannan shine na 351. Idan ba a manta da karatuttukan da muke ba, a wannan littafi yana tattauna girman sha'anin haƙuri da falalarsa da matsayinsa da tasirinsa a rayuwar mumini. Sannan kuma zai yi bayani akan abin da ya shafi godiya, godiya ga Allah subhanahu wataala. To gabar da muke karatu a kanta kuma lokaci yayi ba mu kammala ta ba, shine inda yake mana magana akan haƙuri iri biyu da suke da yake abin yabo a wurin Allah subhanahu wataala, as-sabru lillah da kuma as-sabru billah. Wanda wasu daga cikin malamai suka ce as-sabru lillah yana kan gaba, sannan as-sabru billah. Wasu kuma suka ce a as-sabru billah shine a gaba, sannan kuma as-sabru lillah. Sabru lillah shine haƙuri dan Allah, yin haƙuri domin Allah. As-sabru billahi kuma shine yin haƙuri tare da taimakon Allah. Wasu daga cikin malamai suka ce ai haƙuri dan Allah ba zai samu sai da taimakon Allah. Saboda haka as-sabru billahi yana gaba akan as-sabru lillah. Ba za ka iya yin haƙuri dan Allah ba sai tare da taimakon Allah. To shine a cikin wannan bayani da yake yi sai ya zo kan hadisin, ya zo magana akan hadisin, wato hadithul awliya, hadisin da aka fi sani da hadithul awliya, shine hadisin Abu Huraira, hadisi ne qudsi: man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harb, ko faqad adhantuhu bil muharaba. Wanda duk ya cutar min da waliyi na, inji Allah, to ina sanar da shi ya fito yaƙi da ni, ya fito gwabza yaƙi. To a cikin wannan hadisi Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan cewa bawa ba zai gushe ba yana kusantar sa har sai ya so shi. Ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtashu biha. Allah subhanahu wataala ya ce bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta, yana neman kusanci da ni har sai na so shi, yana neman kusanci da ni ta hanyar nafilfilu har sai na so shi. Idan na so shi zan zamo jinsa da yake ji da shi, zan zamo ganinsa da yake gani da shi, zan zamo ƙafarsa da yake tafiya da ita, zan kuma zamo hannunsa da yake damƙa da shi. To daidai wannan gabar Ibn Taymiyyah yake maganar irin yadda Allah subhanahu wata'ala yake zamowa mai taimakon bawa a duk sanda bawa ya zanto mai ƙara neman kusanci ne da Allah subhanahu wata'ala.
Ubangiji zai kasance kuma mai yawan taimakonsa, ya zama duk al'amuransa yana yin su ne dan Allah, kuma yana la'akari da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, yana kuma ƙoƙarin kaucewa abin da baya so. To da ya zo maganar wannan gabar, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, sai ya shiga sai irdajiya domin ya mayar da martani ga waɗanda suke cewa duk wani abu da kake gani Allah ne, babu wani abu face Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayyana a cikin wannan abu, wato ko mai ka gani Allah ne. Kuma har ma wasu saboda tsageranci suna kafa hujja da wannan hadisin cewa gashi Allah subhanahu wata'ala a hadisul qudsi ya ce kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, har zuwa ƙarshe. Ce kaga da bai zama Allah ba, Allah ba zai faɗi haka ba. To shine Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake musu raddi akan wannan, cewa hadisin abin da yake magana shine taimakon Allah. Yayin da bawa ya zanto ɗaya daga cikin waliyan Allah, to duka gaɓoɓinsa zai tafiyar da su ne ya gudanar da su cikin abin da zai samu masa yarda Allah. Ba zai yi abin da Allah baya so da gaɓarsa ba. Ganinsa ba zai kalli wani abin da Allah ya hana shi ganinsa da shi ba. Hakanan jinsa ba zai saurari abin da Allah ya hana shi ji ba. Hakanan ƙafarsa ba za ta je inda Allah ya hana shi zuwa ba. Hannunsa ba zai taɓa abin da Allah ya hana shi taɓawa ba. Shine ma'anar kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yusiru bihi. Yace wannan shine abin da ake nufi, amma aqidar cewa Allah bawa ne ko bawa Allah ne, wannan mummunar aqida ce. Kafirci ne wanda ya fi na Yahuda da Nasara. Gara kafircin Yahudawa da Nasara, saboda su tun takaita abin a cikin wasu 'yan takaitattu. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Kamar da haka Allah ya kafarta su saboda sun danganta allantaka zuwa ga wani bawa ba Allah ba. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ce masu cewa al-Isa al-Masihu shine Allah sun kafarta. Duk da cewa Isa al-Masihu zababbe ne daga cikin zababbun annabawan Allah, amma aka ce wanda zai danganta masa uluhiyya kafiri ne. To ina ga wanda zai dubi fasikai, fajirai, arna, mushrikai, mabarnata, duk ya ce Allah ne. Kaga idan har an kafirta Allah ya kafirta wanda zai ce annabin Allah Isa Almasihu Allah ne, Allah ce kafiri ne. To ina ga wanda zai dubi kowa da kowa, mutumin kirki da mutumin banza, duk ya ce alloli ne. Kaga in akwai wani kafiri to bayan wannan yake, ba kafircin da ya kai wannan. Duk da cewa su ma masu wacce mummunar aƙidar cewa suka yi ai su abin da ya sa Yahudawa ko Nasara suka zama kafirai saboda su sun keɓance, ba su ce kowa da komai Allah ba ne, sai suka ware Annabi Isa sai suka ce shine Allah, shi yasa suka zama kafirai. Amma da sun ce kowa da kowa Allah ne to ba zai zama kafirai ba. To wannan aƙida ce da kowace aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani za ta warware wannan. Kowace aya da zaka bi a Alƙur'ani ka karanta ta, zaka ji cewa ta ci karo da wannan aƙida, domin kowace aya tana nuna cewa akwai Allah mahalicci mai ba da umarni mai yin hani, akwai kuma wanda yake bawa abin halitta wanda ake bashi umarni kuma ake hana shi. Alƙur'ani abin da ya kunsa bayani akan umarnin Allah da haninsa, da bayanin kaɗaitakar Allah da sukan shirka, da bayanin irin gagarumin nasara da Allah ya bawa annabawansa da manzanninsa, da kuma bayani akan halakar da mushrikai, da bayani game da gidan aljanna wanda ya tanadar wa masu kaɗaita shi, da kuma bayani akan wutar jahannama da ya tanadar wa masu shirka da shi. Ashe kaga bayani Alƙur'ani dukansa bayani yake akan ɗayantakar Allah subhanahu wataala, da cewa akwai Allah mahalicci mai ba da umarni wanda yake son tauhidi yake kin shirka.
Akwai kuma bawa wanda shi kuma shine aka halitta, kuma shi ake bawa umarni, shi ake umarta da ya kadaita Allah. Idan yayi haka ya samu kyakkyawan sakamako, idan kuma ya kishiyar haka Ubangiji ya kona shi cikin wutar jahannama. Saboda haka nace duk wata aya a Alƙur'ani tana faɗa da wannan aƙida, tana cin karo da wannan mummunar aƙida, mummunar aƙida wadda ko mushrikai na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi ta fafatawa da su, yayi ta kafsa yaƙi da su, aka zubar da jini, ko su ba sa faɗar irin wannan kafirci. So Abu Jahl, so Al-Walid ibn Mughira da sauran manya-manyan kafirai, ba wani wanda yake faɗar cewa kowa Allah ne. Cewa suke yi ma abubuwan da suke bautawa sun yarda ba Allah ba ne, amma dai suna ceton su, za su cece su ne a gurin Allah. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bauta musu ba sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Sun yarda Allah shine mahaliccin samai da ƙasa, sun yarda Allah shine mahaliccin su. Saboda ko su sun yarda cewa akwai Allah mahaliccin sama da ƙasa, mahaliccin dukkan wata halitta, ba zai zama daidai da abin da ya halitta ba. Saboda haka Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya tsaya akan wannan domin ya fitar da wannan bayanin cewa abin da ake magana a nan ana magana ne akan taimako na Ubangiji da zai kasance tare da bawansa wanda ya kasance tare da shi a cikin ɗa'arsa, to Ubangiji shi kuma zai kasance tare da shi a cikin taimakonsa. Duk mai neman taimakon Allah subhanahu wataala to ya rizimci ɗa'ar Allah, Ubangiji zai kawo masa taimako ta inda baya zato. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak. Ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka, to ka kiyaye dokokinsa shi ma sai ya kiyaye ka lokacin da kake buƙatar wannan. Duk sanda ka neme shi kuma sai ka same shi a inda ka nemi taimakonsa. Wannan ita ce aƙida mai kyau da musulunci yake koyarwa ‘ya'yansa. To shine ya ce wa qad fassara al-murada min qawlihi kuntu sam'ahu wa basarahu wa yadahu wa rijluhu. Ya fassara, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisul kursi, ya fassara muradinsa, manufarsa da faɗarsa, zan zamo jinsa, zan zamo ganinsa, zan zamo hannunsa, zan zamo ƙafarsa. Bi qawlihi, da faɗarsa, fa bi yasma wa bi yubsir wa bi yabtush wa bi yamshi. Da ni yake ji, da ni yake gani, da ni yake damƙa, da kuma ni yake tafiya. فعبر عن هذه المصاحبة التي حصلت بالتقرب إليه بمحابه بألطف إبارة وأحسنها. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin wannan musahaba, wato kasancewa tare da Allah wanda take samuwa ta hanyar kusanci da shi ko ta hanyar kusantarsa da aikata abubuwan da yake so. Ubangiji ya bayyana ta da wata magana mai taushi kuma mafi kyau, wadda tafi komai taushi, tafi komai laushi, tafi komai tausasawa da kuma kyautatawa. Tadullu ala ta'akkudil musahabati, wacce take tabbatar da, wacce take nuna tabbacin wannan wato kasantuwa tare da Allah subhanahu wataala, wa luzumiha, da luzumtata, hatta sara lahu bi manzilati sam'ihi wa basarihi wa yadihi wa rijlihi, har sai da ya zanto a matsayin a makwafin jinsa da ganinsa da hannunsa da kuma ƙafarsa. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, kamar dai malaminsa, sukan yi ishara zuwa ga wannan jumla fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtashu wa bi yamshi, akan cewa ta zo a cikin hadisin Abu Huraira, hadithul Qudsi. Wannan jumla ba ta cikin ruwayar da Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. Imam al-Bukhari shi ya fitar da hadisin, Muslim bai fitar da shi ba. Wannan jumlar ba ta ciki, fa bi yasma' ɗin nan wa bi yubsir har zuwa ƙarshe ba ta cikin hadisi. Sannan kuma kamar da muka yi bayani a baya, wannan jumla ba ta inganta ba, domin babu wani wanda ya same ta musnada, kamar da muka yi bayanin ta a baya, babu inda ta zo musnada. Saboda haka wannan yana daga cikin wahami da shi Ibn al-Qayyim wal Allah ya ɗauke shi daga malamin sa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yakan kawo wannan, amma babu ita a cikin hadisin, babu kuma wata ruwaya da ta zo da ita musnada. Wa nadhiru hadha, ya ce abin da ke kama da wannan, qawluhu fadarsa, al-hajarul aswad yaminullahi fil ard. Al-hajarul aswad shine bakin dutse da yake jikin Ka'aba, yaminullahi fil ard, hannun Allah ne na dama a bayan ƙasa. Faman safahu, wanda ya shafa shi da hannunsa, wa qabbalahu, ya sumbace shi, fa ka'annama safaha Allah wa qabbala yaminahu, to kamar yayi hannu da Allah ko kuma ya sumbace hannunsa na dama. Wannan hadisin ƙarya ne, ba hadisin gaskiya ba ne, hadisi ne mawdu. Ibn Adi ya kawo shi a Kitabul Kamil, Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal. Ibn Adi yana da wani littafi sunan shi Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, ya kawo wannan hadisin. Hakanan Al-Khatib Al-Baghdadi cikin littafinsa Tarihu Baghdad shi ma ya kawo wannan hadisin. Dukkanin su rawaito shi ta hanyar Ishaq ibn Bishr Al-Kahili an Abi Ma'shar Al-Madaini an Muhammad ibn Munkadir an Jabir radiyallahu anhu. Wannan shine isnadin hadisin. To amma illar hadisin shine Ishaq ibn Bishr Al-Kahili. Wannan mutum malamai sun tuhume shi da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ibn Adi wanda shi ya ruwaito wannan hadisin a cikin littafinsa Al-Kamil, bayan ya kawo hadisin sai ya ce wa Ishaq ibn Bishr Al-Kahili qad rawa ghayra hadhihi al-ahadith wa huwa fi idad man yada'u al-hadith. Yace shi wannan Bishr, Ishaq ibn Bishr Al-Kahili ya rawaito hadisai da yawa, ba wannan ba kadai, ya rawaito wasu hadisai, yace amma yana daga cikin waɗanda suke ƙirƙirar hadisin ƙarya. Saboda haka a sanadinsa akwai mutumin da malaman hadisi suka ce yana ƙirƙirar hadisin ƙarya, shine Ishaq ibn Bishr Al-Kahili. Hakanan shi ma Al-Khatib Al-Baghdadi bayan ya kawo hadisin a cikin Tarihu Baghdad yace yarwi an Malik ibn Anas wa Abi Ma'shar, wato ya kawo hadisin kuma ya kawo tarjamar shi wannan Ishaq ibn Bishr, sai yace yana yin ruwaya ta hadisai daga Anas, daga Malik dan Anas, Imam Darul Hijra, da kuma Abi Ma'shar al-Madaini da wasu malamai banda su. Cikin manyan malamai yakan yi ruwayar hadisi daga wajensu, amma hadisai masu rauni ƙwarai da gaske. Shi yasa a Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo shi wannan hadisi a cikin littafin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa, shine hadisi na 223 cikin littafin. Haka hadisin bai inganta ba. Inda ya inganta to yadda yake haka zamu faɗe shi, kamar tunda bai inganta ba to ba ruwanmu da shi. Wa mithlu hadha sa'igun fil isti'mal an yunazzala ash-shay'u manzilata ma yusahibuhu wa yuqarinuhu. A harshe ko a amfani na magana akan a ajiye wani abu da yake tare da wani abu a matsayin ɗan uwansa. Wato idan abu ya kasance tare da wani, to ko babu wancan ɗayan kakan ambaci ɗayan da sunan ɗayan. Yace kamar ka ce hatta ya qulul muhibbu lil mahbub, kamar masoyi ya ce wa masoyinsa anta ruhi, yace kai ruhi na ne, rayuwata ne, kai ji na ne, kai gani na ne. Masoyi yakan gaya wa masoyin shi haka, ko ba haka ba, ce kai ne rayuwata, da cewa rayuwarsa daban shi daban, zai iya rayuwa ko ba shi, to amma dan ya nuna cewa suna tare kuma ya riga ya mamaye zuciyarsa, ba masa katsinke sai shi. Saboda ka ce kai ne ruhi na, kai ne kaza na, kai ne kaza na. To wannan yana faruwa a kowane harshe. Shi ne yasa ya ce wa fi zalika ma'anayani, wannan yana da ma'ana guda biyu.
Ahaduhuma, ma'ana ta farko, annahu qassara bi manzilati ruhi, kamar yana so ya ce daidai yake da ruhi na, ko ya ce daidai yake da zuciyata, ko daidai yake da jina, ko daidai yake da ganina, saboda yadda suka zama a ɗinke. والثاني أن محبته وذكره لما استولى على قلبه وروحه صار معه وجليسه. Hakanan soyayyarsa, ma'ana ta biyu, kamar ya ce ne soyayyarsa da kuma ambatansa ko tunawa da shi, yayin da ya zanto ya mamaye zuciyarsa, ya mamaye ruhinsa, sai ya zanto tare da shi yake, kuma kamar ko da yaushe zaune suke tare, abokin zamansa ne. Hatta jaa fil hadisi, har ya zo a cikin hadisi qudsi, Allah subhanahu wata'ala ya ce ana jalisu man zakarani. Cewa a hadisul qudsi Allah ya ce ana jalisu man zakarani, jalisu abokin zama ne, abokin zaman wanda ya ambace ni ne. Wannan hadisi Ibn Shahin ya rawaito shi fi kitab at-targhib wa tarhib, kamar yadda al-Munziri ya ambata, kamar yadda Suyuti ya kawo shi a cikin Ad-Durar al-Muntasira. Haka nan abin nan mai Kanzul Ummal, Taqiyul Hindi, ya kawo shi a cikin littafinsa Kanzul Ummal. Amma sanadinsa ya biyo ta hanyar Muhammad ibn Ja'far Ad-Dani daga Sallam ibn Muslim ko Musallam, daga Zaid Al-Ammi, daga Abi Nadra an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah azza wa jalla ya ce wa Musa alaihi salam: ya Musa, amma alimta anni jalisu man zakarani wa haythu maltamasani abdi wajadani. Ya Musa, baka san cewa ni abokin zaman wanda ya ambace ni ba ne, kuma duk inda ya nemi da bawa na ya neme ni zai same ni. To shi ma na hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, yana da rauni ƙwarai da gaske. A cikin salsalarsa akwai mutane guda biyu waɗanda ake tuhuma. Wato akwai mutane guda biyu a cikin sanadin da muka ambata. Muhammad ibn Ja'far Ad-Dani matruk ne. Matruk shine wanda kurakuransa suka yi yawa, ko kuma ake tuhumarsa da yin ƙarya cikin maganganunsa na mutane. Ba wai yayi wa annabi ƙarya, amma ana tuhumarsa, ana samunsa yana ƙarya a maganganunsa, ko kuma kurakuransa a hadisi suka ɓaci. Wannan ana ce da shi matruk, hadisinsa mai rauni ne ƙwarai da gaske. To har ila yau malaminsa Sallam ibn Muslim shi ma matruk ne, shi ma irinsa ne, shi ma mai rauni ne ƙwarai da gaske. Sannan kuma malamin malaminsa Zaid al-Ammi shi kuma mai rauni ne. Saboda kaga hadisin matruk an matruk an da'if, saboda hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Wa fil hadith al-akhar, a wani hadisin daban, Allah subhanahu wataala yana cewa ana ma abdi ma zakarani wa taharrakat bi shafatahu. Wannan hadisi ne tabbatacce, hadisi ne sahihi. Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaqan, Ibn Majah ya kawo shi da cikakken isnadin sa, haka na Ibn Hibban, wanda Ibn Hibban ya inganta shi. Allah yana cewa ana ma abdi ma zakarani, ni ina tare da bawana matuƙar ya ambace ni, wa taharrakat bi shafatahu, labbansa biyu sun motsa wajen ambatona. Ambatan Allah ba wai kawai saƙawa ake a zuciya ba, sai baki yana motsawa, shine ambatan Allah. A san wasu sai su zauna su yi zugum, sai ce kuma ambatan Allah yake. A wannan ba zikiri ba ne, zugum kai ba kai zikiri ba. Kai zikiri bakinka zai riƙa motsawa. Haka nan karatun Qur'ani, ka riƙa yi bakinka yana motsawa, shine karatu. Amma in kawai tsayawa kai kana kallon bakin, kana sassaƙa wani abu a zuciyarka, wannan saƙe-saƙe sunan shi, ba sunan shi karatu ba. An ce idan bawa ya ce alif lam mim, za a rubuta masa kowane harafi, za a rubuta masa hasana, alif hasan, asharat hasanat, hakanan lam, hakanan almim. Wannan in ya furta kenan, in ya furta, ba kawai ya zira ido akan mushafi ba, yana ganin alif, yana ganin lamun, yana ganin mimun, amma bakinsa bai ce alif lam mim ba, wannan ba za a rubuta masa wannan ladan ba. An fahimta? Wannan ba sunan shi karatu ba.
Shi karatu ana son bakinka ya riƙa motsawa, ko da baka ɗaga murya ba, ko da ƙasa-ƙasa kake yi, wannan babu matsala, amma dai bakinka, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. La tuharrik bihi lisanak, kada ka motsa harshenka da shi, domin wannan shine karatun, motsa harshen. Saboda ka ci kada ka karanta, ci kada ka motsa harshenka da karatunsa. Shi yasa da hadisin Sufyan ibn Abdullah ce la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, la yazalu lisanuka, lisanuka harshenka, ce kalimatani khafifatani ala lisan. Saboda haka shi zikiri ko karatun Qur'ani dole sai ana ambato, sai ana furtawa, shine zikiri. Amma mutum zai riƙe carbi, kuna hira fa yana kuma jan carbi kwal kwal kwal, kuma hira kuke. To kaga wannan ba sai dai in hirar ce zikirin, in ita yake kirgawa to shikenan. Amma inda zikiri yake to mun hira muke da kai, wani zikiri kake? To shi yasa a nan hadisin ya ce wa taharrakat bi shafata, leɓansa ya motsa da ambatona. To a nan duk wanda zai ambaci Allah subhanahu wata'ala to yana tare da Allah subhanahu wata'ala. Tarayyar da ake nufi a nan shine yana tare da taimakonsa da kulawarsa da ɗaukakawarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala zai bashi nasara, zai kula da shi, zai ɗaukaka shi, zai bashi kariya. Shine ma'iyatun nasr wat ta'yid. Wa fil hadith al ilahi, haka nan a cikin hadisi qudsi, shine al hadith al ilahi, akan ce al hadith al qudsi, akan ce al hadith al ilahi. Fa idza ahbabtu abdi kuntu lahu sam'an wa basaran wa yadan. Idan na so bawana zan zamo masa jinsa da ganinsa da hannunsa, wa mu'ayyidan, kuma zan zamo mai ƙarfafarsa. To shi ma wannan wani ɓangare ne na hadithul wali, amma ruwayar Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu ta zo a cikin littafin Auliya na Ibn Abi Dunya. Haka nan ta zo a cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym. Haka nan Ibn al-Jawzi ya kawo hadisin a cikin littafinsa Al-Ilal al-Mutanahiya fil Ahadith al-Wahiya. Amma hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. A cikin sanadinsa akwai Sadaqa ibn Abdullah as-Samin, Sadaqa ibn Abdullah ad-Daqiqi as-Samin, wanda malaman hadisi sun raunana shi ƙwarai da gaske, da'ifun ne jiddan. Sannan bayan haka malamin sa Hisham al-Kinani ba a san wane ne shi ba, wato majhul al-ayn ne, ba san shi ba. Saboda haka hadisi ne wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske. Sheikh Nasiruddin Albani ya ambace shi a cikin Da'ifa, hadisi na 1775, kuma shi ma ya raunana shi ƙwarai da gaske. Hadisi ne da'ifun jiddan, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Malam ya ce wala yu'abbiru an hadha al-ma'na, ولا يعبر عن هذا المعنى بأتم من هذه العبارة ولا أحسن ولا ألطف ولا ألطف. Wannan ma'ana ta kasancewar bawa tare da Ubangijinsa yayin da yake ambatansa, babu wani abin da zai kawo zai iya baka wannan ma'anar fiye da wannan, yana nufin fiye da wannan yadda wannan ya zo a cikin wannan hadisi, ma'ana cikakkiya kuma mafi kyau kuma mafi taushi a baka. Amma hadisin mai rauni ne, rauni mai tsanani. Wa idahu hadhihi al-ibara yaziduha jafa'an wa khafa'an. In ka ce zaka ƙara ma wannan jumla ƙarin bayani, to zai ƙara mata nisa da ɓoyuwa, wato zaka ƙara disashe ta. A haka ta fi fitowa a sarari. A dunkule abin da yake so ya ce, wancan hadisi, hadisin alwali wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, Ko da dai baya nuna cewa bawa zai zama Allah. Idan bawa zai zama Allah, a ce da bawa da Allah da abu ɗaya ne, babu. Shi kansa hadisin ai yana nuna akwai bawa. Shi kansa hadisin cewa yake bawa na, bawa na. Kaga ashe akwai Allah, akwai bawansa. Ma taqarraba ilayya abdi, kaga bawa na ce. Ma taqarraba man ada li waliyan, akwai ubangiji, akwai waliyinsa. Faqad azantuhu bil muharram. Sannan ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Kaga akwai bawa, akwai kuma wanda yake shine al-ma'bud, wanda ake bautawa har ake kusanta sa da farilla. Sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya. Kaga akwai bawa, akwai mai bawa, shine Allah da bawansa wanda yake kusantar sa da nafilfilu. Ce hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu, akwai atta ta al-mutakallim, sannan akwai kuma alha ta abin nan damir al-ghaib. Kaga akwai Allah, akwai kuma wani bawansa da ake magana a kansa. Saboda hadisin tun daga farko har ƙarshe raddi yake ma wannan mummunar aqidar, ba tabbatar da ita yake ba. Yana nuna akwai Allah da yake magana, akwai kuma wanda yake magana a kansa, shine bawansa. Wala in sa'alani la u'tiyanna, in ya roƙe ni zan bashi. Kaga akwai Allah shi ake roƙo, akwai kuma mai roƙo, akwai wanda yake mai bayarwa, akwai kuma wanda ake bawa. Wala in ista'adani la u'izanna, in ya nemi abin nan dina, in ya nemi tsari na, wallahi zan tsare shi, tabbas hakika zan tsare shi. Kaga akwai Allah shine wanda ake neman tsarin sa, akwai kuma mai neman tsarin Allah. Saboda hadisin tun daga farko har zuwa ƙarshe yana mayar da martani akan wanda zai ce da Allah da bawa da abu ɗaya ne. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Malai ce wal maqsudu, abin nufi dai anan, inna ma huwa as-sabru billah wa anna al-'abda bihasabi nasibihi min ma'iyyati Allah lahu yakunu sabru. Abin nufi a wannan magana duka shine as-sabru billah, wato haƙuri dan Allah. Inna ma huwa as-sabru billah, haƙuri billahi, wato da taimakon Allah. Sabru billah, haƙuri da taimakon Allah. Wa anna al-'abda bihasabi nasibihi min ma'iyyati Allah yakunu sabru. Gwargwadon irin taimakon da bawa zai samu daga Ubangiji, gwargwadon irin yadda zai samu haƙuri. Irin taimakon da Allah ya yi masa, gwargwadon yadda haƙurinsa zai kasance. Shine ma'anar wasbir wa ma sabruka illa billah. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri, haƙurinka ba zai yi ba sai tare da taimakon Allah. Saboda ku gwargwadon taimakon da ka samu daga Allah, gwargwadon yadda haƙurinka zai kasance. Wa idza kana Allahu ma'ahu, idan Allah ya zanto tare da bawansa, amkanahu an ya'tiya min as-sabri ma la ya'ti bihi ghayruhu. To zai iya zuwa da haƙuri, wato zai iya yin haƙurin da wani ba zai iya irinsa ba. Duk wanda Allah ya kasance tare da shi, to haƙurinsa zai fi na wanda bai samu wannan ma'iyyar ba. Qala Abu Ali: faza as-sabiruna bi'izzi ad-darain li'annahum nalu min Allah ma'iyatahu. Qala ta'ala: inna Allah ma'a as-sabirin. Abu Ali ad-Daqqaq, ɗaya daga cikin masu gudun duniya, masu yawan ibada, yake cewa faza sabiruna bi izzid darain, masu haƙuri sun rabauta da ɗaukaka ta gidajen nan biyu, wato duniya da lahira. Masu haƙuri sun rabauta da ɗaukaka ta gidajen nan guda biyu, wato duniya, ɗaukaka a duniya da ɗaukaka a lahira. Li'annahum nalu min Allah ma'iyatahu, domin sun samu zamantowa tare da Allah, sun samu zamantowarsu tare da Allah. Allah yana cewa inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To kuma duk wanda Allah yake tare da shi, babu shakka zai samu ɗaukaka a duniya, kuma zai samu ɗaukakan lahira. Domin duk abin da zai yi a duniya zai samu taimakon Allah cikin abin da zai yi, dan Allah yana tare da shi da taimakonsa. Sannan duk wato abin da yake kansa na bautar Allah da gujewa abin da Allah ya hana shi, wanda shi ne zai samu ɗaukakar lahira, Ubangiji zai taimaka masa a kansa. Saboda haka Allah zai taimaka masa a addininsa, zai taimaka masa a rayuwarsa.
Taimakon da zai samu daga Allah a addininsa kuma shi zai sa ya samu ɗaukakarsa ta lahira. Saboda haka ya ce waɗanda suke masu haƙuri to sun samu rabauta ta ɗaukaka a nan duniya da kuma ɗaukaka ta lahira. Sai Malam Ibn al-Qayyim ya ce wa hahuna sirrun badi'un, a nan akwai wani sirri mai ban sha'awa. Wa huwa shine anna man ta'allaqa bi sifatin min sifatir rabbi ta'ala adkhalathu tilka sifatu alayhi wa awsalathu ilayhi. Wanda duk zai kama wata sifa daga sifofin Allah subhanahu wata'ala, ya kama wata sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala, to wannan sifar za ta shigar da shi wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, ta isar da shi zuwa gare shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da sifofin kamala, duk wata sifa ta kamala Allah ya sifantu da ita. Ce walillahi al-mathalul a'la, walahu al-mathalul a'la. Allah shine yake da sifofi mafi ɗaukaka, mafi ɗaukaka. Haka duk wata sifa da kake ganin kamala ce, to Allah yana da mafi kamala a tare da shi ta wannan sifar. Kana jin sifar tausayi kamala ce, ce mutum mai tausayi to yana nuna mutum ne kamili. To Allah ya sifantu da sifar tausayi sama da kowane mai tausayi. In kana jin sifar afuwa sifa ce ta kamala, to Allah ya sifantu da mafi kamalar wannan sifar ta afuwa. In kana ganin kyautatawa, kyautatawa sifa ce ta kamala, ce mutum mai kyautatawa, to Allah ya sifantu da kyautatawa mafi kamala akan ta kowane mai kyautatawa. In kana jin haƙuri sifa ce ta kamala, to Allah ya sifantu da mafi a'alar wannan sifar. Haka duk wata sifa ta kamala Allah shi ya fi cancanta da ita. Kamar yadda duk wata sifa ta naƙasu, ta tawaya, to Allah shi ya fi koruwa ga barinta, shi ya fi koruwa ga barin wannan sifa, to shi ake korewa wannan sifa sama da kowane maluki. Don haka duk abin da zaka ce wannan tawaya ce tare da mutum, tsoro, abin rauni misali, duk waɗannan zaka ce sifa ce ta nakasa, to Ubangiji subhanahu wataala ya fi kowa wato nesanta daga wannan sifar. Saboda haka idan bawa ya sifantu da wata sifa da Ubangiji Allah ya sifantu da mafi kamalarta, to wannan sifar da ya sifantu da ita za ta kasantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar wanda ya kama wata sifa daga cikin sifofin Allah za ta shigar da shi wajen Ubangiji kuma za ta sadar da shi da Ubangiji. Saboda haka in ya kama sifar ihsani ya zama mai kyautatawa, to Allah yana son masu kyautatawa. In ya kama sifar afuwa ya zama mai afuwa, mai rangwame, to shi ma Allah subhanahu wataala yana son masu rangwame, dan shine yafi kowa yin rangwame. Haka nan in ya kama sifa ta ainihin ilimi misali, Allah shine sama da kowa a ilimi. Saboda haka Ubangiji sai so shi saboda wannan ilimin. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake faɗa, ya ce war rabbu ta'ala yuhibbu asma'ahu. Yawa, ya ce war rabbu ta'ala huwa as-sabur. Allah subhanahu wata'ala shine mai yawan haƙuri. Bal la ahada asbaru ala adha yasma'uhu minhu. Babu wani wanda yafi haƙuri akan cutar wanda ake yi masa fiye da shi. Babu wani wanda yake da haƙuri akan cutar wanda ake masa fiye da Allah. Wani hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la ahada asbaru ala al'adha yasma'uhu min an-nas. La ahada asbaru ala al-adha min Allah yasma'uhu min an-nas. Babu wani wanda yafi Allah haƙuri a bisa cutar wanda yake ji daga mutane. Suna masa da'awar yana da ɗa, yana da mata, suna cewa yana da ɗa, amma wannan bai hana shi ya azurta su ba, ya kuma ba su lafiya. Saboda haka wannan haƙuri ne da ba kowa yake da irinsa ba. A ce ana cutar da kai kuma kana kyautata mai cutar da kai, yana ƙara cutar da kai kana ƙara kyautata masa. Saboda haka masu cewa Allah yana da ɗa, Allah bai hana su lafiya ba, bai hana su abinci ba, bai hana su moriyar duniya ba, duk yana ba su. To wannan duk yana daga cikin haƙurinsa. In wani ne ake masa wannan izayar, to zai ɗau mataki, musamman ma ya zanto yana da ikon ɗaukan matakin. Akwai wanda ya kai Allah ikon ɗaukan mataki? Babu shi.
Saboda haka bawa a damkar Ubangiji yake, yana jujjuya shi yadda ya ga dama. Saboda haka sai ya ƙyale su su yi ta yi, kuma yana babba su duk wani abin da ɗan adam yake buƙata na rayuwar duniya. To kaga babu haƙuri da ya kai wannan. وقد قيل إن الله تعالى أوحى إلى داود تخلق بأخلاقي فإن من أخلاقي أنا الصبور. وانا yana cikin Isra'iliyat cewa Allah ya yi wa Annabi Dawud wahayi, yana cewa ka ɗabi'antu da irin ɗabi'una, wato ka sifantu da irin sifofin da nake na sifantu da su. Bawa ya sifantu da wata sifa daga cikin sifofin da Allah ya sifantu da su alal kamal. Allah ya sifantu da sifofin alal kamal, kai kuma bawa ka sifantu da su gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ya hore maka zaka iya sifantuwa da su: haƙuri, tausayi, juriya, ilimi da sauransu. Fa inna min akhlaqi, yana daga cikin ɗabi'una, anni ana sabur, ni mai yawan haƙuri ne. Ana ce mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan, sannan kuma insha Allah mu ci gaba. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.